Ai na ga ranar da na zauna ka ce.
A'a, kaka damu, zauna zauna zauna. Ya ana nan ana ta ɗan ƙoƙari ba? To Ubangiji Allah ya taimake mu.
Sa na ce da Allah ce ka gama da wannan ne?
Ha, bismillah mana Adam, bismillah, kaka damu. Bismillah. Bismillah mana Adam. Daman ba wani abu yasa ka ji na ce ina son ganin ka ba. Akwai wata 'yan magana da nake so zan yi da kai ne. Amma dan Allah ina so ya zama sirri tsakanin da ni da kai. Ka fahimce ni?
Malam, ai ko da kake ji a makaranta ana ƙoƙarin tsoma, ai ni ba ni da wannan. Na ma alƙawari in Allah ya so yadda. Daga Allah sai ni sai kai, ba wanda zai ji.
Shikenan. Na gode. Na ga kaman a makarantar nan kamar kun fi close kai da Khadija Muhammad Kwaire. Shi sa na ce to, na tura yaro na ce ya nemo mun kai duk inda kake ka zo ka same ni saboda ina son tattauna da kai. Gaskiya Adam, ba zan ɓoye ma ba. Ina matuƙar son Khadija Muhammad Kwaire.
Kana son ta, malam?
Sosai kuwa, ba don komai ba saboda na yi ba da hankalin yarinyar matuƙa. Ga ta da natsuwa. Yanayinta shi sa na ji son ta ya shiga cikin zuciyata sosai.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah karkace na katse ma hanzari. Ka kai shekara nawa ko kwana nawa da fara son Khadija?
Adam kenan. Gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Ran da na fara shigowa cikin class ɗinsu, daga ranar na fara son Khadija Muhammad Kwaire.
Kenan ya kai shekara 1 kenan.
Wannan gaskiya ne.
Malam, kafin ka ƙara cewa komai, ni musulmi ne kuma kai ma musulmi ne.
Na.
Ba zan so in ga abin da zai cutar da kai ba na ce zan yi shiru, duk da dai na san dai an tsane ni a makaranta, amma dai magana ne na faɗin gaskiya dai dole a faɗi. Khadija, malam, ba za ta taɓa son ka ba. Ba za ta taɓa son ka ba. Saboda soyayyar da take yi da Usman shi ne zai sa ba za ta taɓa son ka ba, malam. Don haka ina baka shawara.
Dakata Adam. Dakata. Wannan soyayyar da suke yi tsakanin Usman da Khadija, gani nake soyayyar makaranta ce. Ni kuma ina so ka gane cewa ina son ta ne fa ba don komai ba, saboda ina son ta ne in aure ta. So, kaka kama wani batu.
Malam, kai kake tunani kamar soyayyar makaranta suke yi, amma soyayyar nan ya wuce na makaranta. Wallahi, wallahi, soyayyar da yarinyar nan take ma Usman duk da ba san ta yake ba, ya wuce na makaranta malam. Yarinyar nan ba za ta taɓa jin kira ba, ta riga ta tafi da san Usman malam.
Dakata Adam. Na ga kiran ma da na yi maka kamar ba zai mun amfani ba. Saboda haka ka tafi ka bani waje.
Malam, gaskiya nake gaya ma.
Adam, na ce ka je.
In je malam?
Je kawai. Kai, kaga, ajiye wannan lemu da ka ɗauka mu. Ajiye mu.
Malam, ina ce kai ka ce ka bani.
Ni na ce na baka ɗazun, yanzu kuma na ce ka ajiye. Ko ana dole ne?
Ba a yi. Malam, na ce da Allah ko sifin ɗaya zan yi.
Adam, kai baka ji ko? Ka tafi ka bani waje da Allah. Kai! Sauran kuma in ji wannan magana ta fita. Wallahi ni da kai ne a cikin makarantar nan.
Malam, magana in ya wuce mutum ɗaya ya wuce sirri kuma ai. Usman, ina so ne magana da kai yau ɗin nan. Ina so dan Allah, dan Annabi, ka bani hankalinka Usman.
Ina jin ka.
Magana ne akan Khadija. Ya kamata ka san irin son da take ma.
Ba kowace 'ya mace ba ce a duniya za ta iya ma san da Khadija take ma.
Malam Sani, wai me yasa Khadija kaɗai kawai kuke fahimta? Ni ba kwa fahimta na, ba na son Khadija. Ba zan iya soyayya da Khadija ba.
To ai kai naka mai sauƙi ne, Usman. Baka ji ana cewa ba shigar soyayya da sauƙi, amma fitarta akwai wahala, Usman.
Haka koyar soyayya akwai wahala, ta fi komai wahala.
Wannan labarin ka ne.
Kaga babban magana nan.
Khadija.
Usman, don Allah na zo wajenka ne. Na zo ne mai magana mai mahimmanci.
Ina son roƙe ki dan Allah, ki ban wata alfarma. Kin ji? Ni na san cewa ƙaddara ne shi yasa ta cikin makarantar nan kika ce su ni. To ki ɗauka ƙaddaran cewa na ce ba na son ki, ki haƙura da ni mana. Eh Khadija, me yasa ba za ki jaraba wasu student a makaranta ba? Ga su nan maza da yawa. Me wasu suna da ra'ayin soyayya, kila su iya ansa soyayya ki. Ko me ka gani abokina? Kaga bari in tafi.
Usman, Usman, ka sani fa sama cike take da haske, amma haske mafi haskaka fuska na gan shi ne a cikin idanunka, Usman. Ina ma a ce zan zamto hawaye ta yadda zan dinga kwanciya a cikin idanunka, Usman. Zan so ka tausaya ma zuciyar da ta shagala a cikin tsananin soyayyarka, Usman. Soyayyarka tamkar tafiya ce mai nisa da na fara yin ta, wanda ba ta da lokacin yankewa har abada.
Usman, ina so ka sani, masu iya magana suna cewa abubuwa biyu suna da wahalar samu a rayuwa. Na ɗaya,
So na gaskiya. Da kuma aboki na gari.
Idan har suna da wahalar samu, me zai sa kai ba za ka zama ɗaya daga cikinsu ba? In ya so sai ta same ka a matsayin masoyi na gari. Usman, tana son ka da gaske.
Kai.
Na gode muku. Na ji daɗi. Ashe dama kuma kun fahimta cewa ina son shi. Ai ban sani ba sai yau.
Kai.
Na gode.
Me yasa dan Allah ba za ku gane irin ƙiyayya da nake ma Khadija ba? Sauna da kawai take yi, shi za ku iya ganewa. Na yi duk yanda zan in ga na koyi son Khadija daidai saƙon ɗaya, ba zan iya ba. Wallahi tallahi tun da nake ban taɓa ganin mayya mara zuciya mara tunani wacce ba ta da hankali irin ki ba. Idan da mutuwa za ta tambaye ni me nake so abu ɗaya, zan ce ta ɗauki rayuwarki ko da zan huta.
Usman, ka duba taurari, ka duba sararin samaniya, inda suke haskakawa. Haka cikin zuciyata ban ganin shi da duhu, sai dai illa kullum yake ƙara min haske a cikin zuciya. Usman, ina so ka sani, ba zan taɓa iya daina son ka ba. In kai kana cewa ba ka so na, to ni wallahi ina son ka. Kuma ma bacin haka, ban san ya za in nuna maka ba, ka gane cewa ina son ka.
Kin ga, Kin ga, ki ji ni da kyau. Khadija, na tsane ki, kuma ina so ki sani cewa wallahi zan iya kashe ki.
Kisa!
Tabbas zan iya kashe Khadija Muhammad domin na tsane ki, ba na son ki.
Na ji daɗi da wannan kalmar ta fito daga cikin bakinka. Ba komai. Tun da har kai za ka iya kashe ni, to ni yau zan nuna maka irin son da nake maka a cikin zuciyata.
Aba Usman, ka duba yadda ka shafa wannan yarinyar da Allah.
Lallai iska na wadatar da mai kayan kara. Kamata ya ki hau sama Can sai ki faɗo. Nan ne za ki saurin mutuwa, amma kina buga kanki a bulo.
Amma ban taɓa sanin Usman baka da imani ba sai yanzu.
In dai akan Khadija ne, ban da tausayi.
Aba.